Adam A. Zango ya roƙi Ali Nuhu ya saka shi a fim ɗin Alaƙa. Samha M. Inuwa ta janyo abin magana. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda yana sahun gaba a cikin mashahuran jarumai a masana'antar, wato Adam A. Zango, ya roƙi abokin sana'arsa kuma mai gidansa, wato Ali Nuhu, akan cewa ya taimaka ya saka shi a fim ɗin Alaƙa. A. Zango dai ya wallafa wannan roƙon nashi akan shafinsa na Instagram, inda kai tsaye ya yi wa Ali Nuhun magana a cikin wallafar cewa ya taimaka ya saka shi a fim ɗinsa na Alaƙa. Ga dai kuma wallafar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin na Adam A. Zango, inda ya rubutu kamar haka. Don Allah ku taimake ni ku saka baki, Ali Nuhu ya saka ni a cikin shirin Alaƙa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowace ranar Juma'a a Ali Nuhu YouTube channel domin ganin abin da muke ɗauke da shi game da Alaƙa. Wannan Juma'ar ma yana nan tafi. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa akan tashar mu ta YouTube mai suna Ali Nuhu. A ƙasan wallafar kuma za ku ga Ali Nuhu ya yi magana inda ya ƙyalƙyale da dariya. Ha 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 ha. Sannan ya ce, haba baba, kai da gidanka? Don deal. Wato dai magana ta ƙare, inda Ali Nuhu ya tabbatar da cewa Adam A. Zangon zai shiga Alaƙa. To wannan roƙo dai da Adam A. Zango ya ba wa mutane mamaki, ganin cewa shi ma Adam A. Zangon ba ƙaramin mutum ba ne a cikin masana'antar, domin kuwa shi ma da kansa yana da kamfaninsa mai zaman kansa, kuma akwai yara da yawa a ƙarƙashin kamfanin nasa, wato kamfaninsa na White House Family. To bayan dai Adam A. Zango ya yi wannan roƙo zuwa ga Ali Nuhu, sai aka ɗauka aka ci gaba da yaɗawa a kafafen sadarwa, saboda abu ne wanda ba a tsammanin zai iya faruwa ba, ba a tunanin Adam A. Zango zai iya aikata hakan ba, inda wasu ma har suke ganin darajar jarumin ta faɗo ƙasa wanwar, inda wasu kuma suke ganin babu wata darajarsa da ta faɗo, hasali ma darajar tasa sama ta ƙara yi, saboda ya nuna cewa ba shi da girman kai, ba kuma shi da jiji da kai. To haƙiƙa dai wannan abu da Adam A. Zango ya aikata ya tabbatar da cewa babu girman kai ko jiji da kai a cikin al'amuransa, domin da yana da girman kai to girman kan ba zai bar shi ya yi wannan roƙon ba. To sai dai kuma akwai wata fitacciya wadda ta shahara a shafin Instagram mai suna Mufida Rashid da ta yi wannan wallafar akan Adam A. Zango, sai jarumin ya yi blocking ɗinta, inda ya nuna cewa kamar bai ji daɗin abin da ta aikata ba na yaɗa maganar, duk da cewa shine da kansa ya wallafa maganar akan shafinsa na Instagram. Sai dai bamu sani ba ko akwai wani abin a can baya wanda Mufida Rashid ɗin ta yi wa jarumin wanda ya sa ya blocking ɗinta a yanzu. Ga dai wallafar da Mufida Rashid ɗin ta yi akan blocking ɗin da Adam A. Zango ya mata, inda take cewa: Jama'a, me na yi wa Adamu ku tuna min dan Allah, ya san kama min block, ya shiga list ɗin waɗanda suka yi blocking ɗina kenan, inda ta lissafa mutanen da suka rufe ta, wato suka yi blocking ɗinta akan shafin na Instagram, ga sanan guda biyar kamar haka: Bobrisky, Blessing CEO, Matar Rarara, a Manta Fa, wanda anan kuma tana nufin Aisha Humaira, sai Mai Shadda da kuma Adam A. Zango. Wato waɗannan ne suka yi blocking ɗinta ko kuma suka rufe ta a shafin Instagram. To a halin yanzu dai Ali Nuhu ya karɓi koken Adam A. Zango kuma ya amsa masa cewa tabbas zai saka shi a fim ɗin Alaƙa. Tunda a lokacin da Alin ya ba wa Adamu amsa, ya gaya masa cewa "Don deal", wanda hakan ya nuna ya kuma tabbatar da cewa magana ta ƙare akan wannan batu. Alaƙa dai shiri ne mai dogon zango wanda Ali Nuhu yake yi a ƙarƙashin kamfaninsa na FKD Production, wanda kuma yake zuwa a duk sati akan YouTube channel na Ali Nuhu. Wannan kenan, sai labarinmu na gaba. Samha M. Inuwa ta janyo sabon cece-kuce akan wani hoto da ta wallafa akan shafukanta na sadarwa a cikin hotunan da ta yi na ƙara shekara, wato birthday. To wannan hoto dai da kuke gani da Samha ta wallafa shine babban wanda ya fi jan cece-kuce a kafafen sadarwa, inda yawancin mutane suke ganin kwata-kwata wannan hoton bai dace ba kuma bai dace a ce ta ɗauke shi ba. Ga ma abin da abokinta wato Idris Mai Wushirya yake faɗa akan hoton.
To, da farko dai Samha, happy birthday. Zan ce miki ko menene. Amma ki sani ƙungiya tana neman ki, ƙungiyar 'yan Oda Fare. Yanzu wannan tsakanin da Allah, wannan wani irin hoto ne? Wannan wani irin hoto ne? Kamar akwai wata yarinya ko mashi da aka taɓa yi, wata yarinya da aka taɓa yi, wata mata da ta taɓa goyo ɗa a tsakiyar wannan ɗinta, a tsakiyar dandabashinta. Tsakani da Allah ke yanzu wannan abu ke ma sai zaki iya ɗaukar yaro wallahi ɗan shekara 3 a tsakiyar wani akan wannan abu. Abu da ka san tukuba tsinannu yayi wani doro haka, sama me haka? To ki zo ƙungiya wallahi tana da zama da ke, in ba haka ba wallahi zaki ji fitar zance.
Dan ma yadda kike shi yasa na wannan na ɗan takaita miki, amma yanzu ki saka mana irin wannan hoton a bidiyon beddan ki tsakani da a hotunan beddan ki. Abu tsakanin da Allah da kisan za a oda Faransa. Yan tsakanin da Allah mai hoton ma dan ya kai zuciya ne salai sai hum da ɗawulutar sa wallahi wallahi ɗalutar sa hum sai da ita akan wannan tukubar. Dan Allah maza ki kira ni, wallahi muna da bayani da ke, in biki kira ni ba wallahi kuma zan nashara ragowar maganganu na dan ma ke ci.
To shi wani ma da ya tashi yin wallafa akan wannan hoto na Samha, ɗauko hoton ya ajiye sai ya hau kai, ya yi ɗare-ɗare abinsa yana ta tiƙa rawa, kamar wanda ya hau kan dandamali na yin rawa. Bari dai ku ga yadda wannan lamari ya kasance. To Samha M Inuwa dai ta wallafa waɗannan hotuna ne a jiya a lokacin da take murna ta ƙara shekara. Sai dai a ciki babu wanda ya ɗauki hankalin mutane kamar wannan hoton nata da ake ta magana a kai, wanda daga ƙarshe ma sai da ta je kan shafukan nata ta goge wannan hoton guda ɗaya ta bar sauran, saboda ta lura hoton yana janyo mata magana ba kaɗan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.